Abin da yasa nake rawa a gidan gala, lokacin da na fara ƙoƙarin dawowa gun iyalina, sai na samu da ciwon zuciya. Lokacin da na dawo, na je asibiti, an gwaggwada ni, ana buƙatar kuɗaɗe wanda ba ni da su. Na san idan na yawa mutum ɗaya magana, da gudu zai ɗauki wannan kuɗin ya ban, amma sai na ji nauyi. Ina gida, yau sauƙi, gobe ba lafiya. Sai yaran nan suka zo suka same ni cewar dan Allah da Annabi, sun rubuta sunana a babban bako wanda zan kai musu ziyara, za a buɗe gidan wasan nan. Nan take suka bani kuɗi ₦150,000. Daga wannan kuɗin don in wa kaina magani, sai na karɓi kuɗin kuma na je. Ina zaune, suka gama duk abin da za su yi. Akwai wata tsohuwar waƙa ta Lelisko Bazar Kowa wanda ya hauta. Suka nemi dan Allah dan Annabi in kwatanta wa yaran saboda ba su san waƙar ba, sai na hauta.
Fage.